Bismillahirrahmanirrahim. Matan Ali, babi na 12. Haba Hajiya ƙarama, ai kin fi ƙarfin nan wallahi. Bari in kira maki shi. To na gode Baba mai gadi namu. Dariya ya girgiza kai ya ce, ɗiyar nan Allah ya yi miki albarka. Ina son halayenki na ganin mutuncin na gaba da ke. Babu komai ai, idan na girmama na gaba da ni tamkar iyayena na girmama. Sashin ma'aikatan ya yi domin kiran Salele direba. Minti 3 tsakani sai ga su nan tafe. Suna zuwa Baba mai gadi ya ce, ga ya nan Hajiya ƙarama, bacci ma na iske yana yi. To Baba, na gode sosai. Dubanta ta maida kan Salele direba ta ce, gidan Ya Ali za ka kai ni. Ta faɗa fuskar ta babu walwala sosai. Saboda idan ka ɗauke Baba mai gadi ba ta sakar ma kowa fuska. Ba kuma ta yi wa kowa rashin mutunci har sai idan ya shiga huruminta. Cikin girmamawa ya ce, an gama, bari in yi ribas da motar sai mu tafi. Bata amsa ba, ta ɗan ja baya ta koma gefe ɗaya ta rungume hannuwa tana jiran ya gyara ribas ɗin ta shiga su tafi. Wayar ta ce ta yi ƙara, da sauri ta ɗaga daga ɓangarenta ta ce, Ya Ali, na fito wallahi. Hajja ta hana wai in yi driving da kaina sai dai wai a kai ni, amma ga shi nan yana gyara ribas za mu tafi. Daga can ɓangaren nashi ya ce, You have to be hurry please. What the matter ne wai? Just go there, za ki sani idan kin je, please be fast. On my way. Motar ta shiga suka kama hanya sai gidan Ali mai mata huɗu, the beautiful young millionaire. A can gidan Ali kuwa Munayya ta ƙara komawa side ɗin su Peter tana mashi tijara akan sai ya bar gidan, tunda ba gidan uban shi ba ne. Haƙuri ya dinga bata amma fir ta ƙiya, da kanta ta shiga ɗakin nashi ta dinga wurgo mashi da kaya, tana zagin shi. Duk ma'aikatan tsaye suka yi suna mamakin tijara irin ta Munayya. Hon aka yi, da sauri mai gadi ya tashi ya buɗe saboda ya ga motar kuma ya gane ta. Parking space aka yi parking, Aminatu ce ta fito. Minti 1 bayan fitowarta wayarta ta fara ringing. Ɗagawa ta yi ta ce, Ya Ali, ina gidan yanzu muka shigo. Ki nemi Peter ya faɗa miki abin da ke faruwa, ki ɗau hukunci daidai da yadda tunaninki ya baki. And don't go easy for anybody. Wannan umarni ne na baki. Ya Ali, ai ga can ɗaya daga cikin matanka tana watso mashi da kaya waje, wai me ke faruwa? Take care of everything. Okay sweet brother. Ɗit ta kashe waya. Da takunta na ƙasaita ta idasa wajen, tana isa da sauri Peter ya yo kanta ya durƙusa har ƙasa ya ce, Small Hajiya, please help me, za ta koran. Get up, a kan wane dalili za ta kore ka? Sai ga Munayya ta fito da akwatin kayan Peter a hannu ta wurgo shi sai a gaban Aminatu ya yi birki. Kallon Aminatu ta yi sama da ƙasa sannan ta maida dubanta a kan Peter ta ce, kafin in ƙirga biyar ka yi maza ka haɗa waɗannan tsummokaran naka ka kama gabanka. Idan na ƙara ganin mai kama da kai ma ka ja mashi musiba. Sorry ma. Ta ɗaga ɗan yatsa sama. Ma ɗin uwarka. Ran Aminatu idan ya yi dubu ya ɓaci. Lallai za ta nuna ma wannan matar ita ƙaramar 'yar iska ce. Hannuwa ta harɗe sannan ta dubi Peter ta ce, akwai uban da ya kawo ka aiki a gidan nan bayan Ya Ali? Babu Small Hajiya. Akwai shegiyar da take biyan ka albashi tun da ka fara aiki a gidan nan? Babu. To babu wata matsiyaciya irin tsiya wacce bata iya ɗibar arziki ba da ta isa ta ce ka fita don uban babanta. Idan kuma akwai ta bismillah, duk uban da ya fasa ya ci kaza-kazan shi. Kallon ido cikin ido suke yi ita da Munayya. Munayya ba ta hango cewa za ta ci bilis ba sai ta hau borin kunya. Ai daman ƙannen miji matsiyata ne. Ina ruwanki da harkar gidanmu? Banza matsiyaciya, ke fa babu wanda ya taɓa miki shaidar mutunci, ban san inda kika yo gado ba, wajen tsoho ko wajen tsohuwa oho. Ko da yake ubanki bai da masifa sai dai ɓarawo ne, ƙila uwar kika biyo saboda tun ba mu kai haka ba muke ji ana mijin Hajiya. Ai kuwa a firgice Munayya ta zuba ma Aminatu na mujiya, idanuwanta sun yi jajir saboda tsabar tijara, amma kuma ta gagara furta komai. Idan ma ta furtan ba ta san abin da za ta furtan ba. Jin zuciyarta take kamar za ta fito waje. Lalle ga ta biyun Ali, ko da yake Ali mugunta kawai ya iya, amma ita wannan tantiriyar mara kunya ce. Nuna Peter ta yi da hannu ta ce, wallahi idan baka bar gidan nan ba ni ce ajalinka. Ko kuma ka dinga dafa mana abinci kamar yadda ya zama aikinka. Ba zai dafa ba, duk wacce ba za ta dafa da kanta ba sai dai ta tafi gidan ubanta. Daga yau ma an daina girki gidan nan, sai dai kowacce ta dafa da kanta. Munayya ta nuna Aminatu da hannu ta ce, kada in ƙara zartar da hukunci ki kawo min rashin kunya cikin hidimata. In ba haka ba zan miki azababben bugu. Na fi ƙarfin bugu a wajenki kuma Allah ya tsaron da haɗa jiki da matsiyaciya irinki. Amma kin ga waɗannan su zan saka su yi man ɗaiɗai da ƙasusuwan jikinki. Idan kuma kina ganin wasa bismillah. Duk yadda Munayya ta so tijara a wajen ta ga babu damar hakan. Kwafa ta ta ce ma Peter za su haɗu next meet zai raina kanshi.
Sai dai idan Ya Ali ya dawo, amma in dai ina gidan nan babu wannan maganar. Tsaki ta yi ta ce, Sa'idawa masu zuwa lahira da ƙoƙon dambu, banza kalar ki kalar azzalumin wanki gadon jaraba. Dariya Aminatu ta yi ta ce, oho dai, kwaɗayi ya sa aka auri yayana. Mun ga yadda za a yi handama ai, marasa wadatar zuciya, ɗiyar tsohon ɓarawo. Tsaki ta yi ta koma cikin gida saboda ga alama wannan ta fi ta rashin mutunci. Sauƙinta ma Allah ya so ta, Munira ba ta nan da ta ga lagonta, yanda ta matsa mata. Allah ya sa dai ba zama za ta yi da su ba, ai kuwa da akwai matsala. Bayan ta Aminatu ta rufa, ita ma ta shigo cikin gidan. Doguwar kujera ta samu ta zauna sannan ta kira Ali take faɗa mashi yadda suka yi da Munayya. Dariya ya ce kada ki sake ki raga masa, sannan kada Peter ya ƙara shigowa da sunan dafa abinci. Kowacce ta dafa da kanta, ke dai na san ba ki da matsala saboda horon Hajja ce. Eh gaskiya, amma Ya Ali wannan matar taka ba ta da mutunci. Ka ga yadda take zagin ma'aikatan gidan nan kuwa? Shi ya sa na ce ki zo don na san za ku dama rashin mutunci da ita. I know very well za ki iya da ita. Ka san ba na son hayaniya fa Ya Ali. Just do it only for me. Ya Ali masifar? Eh mana, ai kin ga ga ranarta ta zo ko? Dariya suka yi gaba ɗayansu bayan sun yi sallama yake faɗa mata yana cikin school amma idan ya samu natsuwa zai kira ta. London. Gidan da suka sauka mai kyau ne daidai misalin zaman mace huɗu ko ma fiye da haka. Amma kuma falo ne babba sai five bedroom a cikinsa. Sai kicin guda biyu sai wajen dining table shi ma babba wanda zai iya cin mutum 10. Manyan kujeru ne set biyu aka ƙawata falon da su. Gefe ɗaya kalar black and orange ne, gefe ɗayan kuma ash and black. Sai danƙarerriyar plasma wacce ta kusa cinye bango ɗaya manne jikin bango. Komai na falon gwanin ban sha'awa. Azima ta ɗauki ɗaki ɗaya, ita ma Munayya ta ɗauki ɗaki ɗaya. Sai kuma daman Ali akwai ɗakin shi a gidan saboda nan ne gidan shi. Yau kwana 2 da saukarsu amma har yau ba su saka Ali a ido ba. Tun da ya shigo ya ajiye kayan shi wani abokin shi ya zo ya ɗauke shi ba su ƙara saka shi a ido ba. Ba kuma wai don ba gidan yake kwana ba, sai don sanda zai shigo gida sun daɗe da bacci, sanda zai fita ba su riga sun tashi ba. Duk da yana bala'in takura da hakan. Ji yake kamar ya bar masu gidan ya sake gida, saboda ya yi imani idan har za su ci gaba da zama inuwa guda, babu abin da zai hana ba su ga Tasko ba. Yau ma kamar kullum Munira ta fito daga ita sai wata shegiyar riga jikinta wadda ba ta da maraba da zindir. Wata mahaukaciyar miƙa ta yi sannan ta wurga kanta saman kujera tana faɗin wash Allah na. Gefen na shanunta ta ji yana ƙaiƙayi sai ta sosa amma ba ta ji ta gamsu ba. Sai ta fiddo shi tana sosawa duk wannan abin da take yi ashe Ali yana saman doguwar kujera kwance, da yake kujerun irin wanda idan ka zauna ciki sai ka luntsume ne, yana kallon ta. Ran shi ya ɓaci saboda tunanin cewa da gayya take wannan iskancin gaban shi, wanda ita ba ma ta san yana wajen ba. Tashi ya isa inda take ya cakumo ta ya miƙar da ita tsaye ya ce wannan abin da kike yi mai hakan ke nufi? Riƙon da ya yi mata ya sa gaba ɗaya hankalinta ya tashi. Daman ga shi an sha kayan mata saboda tunaninta idan suka keɓe zai nemi wani abu a wajenta. Ba ta san gogon naka sai idan kin mashi ma yake jin yana da sha'awar haɗa jiki da ke ba. Cikin wata irin kissa ta ce, ni ban ma san kana nan ba wallahi. Daga shi sai boxers da singlet, baƙin gashin ƙirjin shi ya kwanta luf har wani sheƙi yake, ga shi jikinsa ya wani murɗe saboda namiji ne sosai na bugun zuciya. Baki ta lashe tana tunanin yadda za ta mallaki Ali ita kaɗai, saboda wannan zai daɗi yana ba da wuta, ba tare da ya gaji ba. A duk iya mazan da ta yi mu'amala da su ba ta ga wanda ƙirar jikin shi ta yi mata ba irin Ali. Cikin tsananin shauƙi take, ba ta san sanda ta kai hannunta saman ƙirjinsa ba ta fara shafawa. Ba ta idasa kaiwa tsakiyar cikin shi ba ta ji wani lafiyayyen mari a kuncinta, da sauri ta dawo cikin hankalinta. Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, ko tantama ba na yi kin taɓa karuwanci. Hawaye ya zubo mata saboda yadda ya kashe ta da mari ta ce, laifi ne don na taɓa jikinka bayan kuma ka kasance mijina? Wurga ta ya saman kujerar da ya finciko ta a kai, ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, babban laifi ma kuwa. Wannan umarni ne ba wai kashedi ba, kada ki sake in ƙara tozali da ke a cikin gidan nan har lokacin wa'adin tafiyar ku gida ya yi, idan kuma ba ki ji ba lallai ba za ki ƙi gani ba, don zan iya shafe babinki a cikin mutane. Idanuwa ta tsira mishi duk yadda take tunanin abin ya fi gaban nan. Lallai ko ta halin ƙaƙa sai Ali ya sadu da ita, sannan za ta samu sauƙin zuciyarta. To amman ta wace hanya? Tsaki ya yi ya koma ɗakin shi yana zuwa saman gado ya faɗa. Yana tunanin anya wannan yarinyar ba mutumin dare ba ce ba kuwa? Yarinya ba ta iya komai ba sai jaraba da kusanta kanta da namiji. Ai sai ta bari ya taya mana tukunna, amma ita ma ke kawo kanta.
Juyi ya ƙara yi yana jin kamar ya yi ihu, ga shi duk wata juriya tashi ta fara kawowa ƙarshe. Wata 2 da satuttuka bai taɓa ɗiyar kowa ba, wanda tun sanda ya san daɗin mace bai taɓa haɗa kwana 5 ba tare da ya yi ba. Amma yau ga shi yana ji yana gani bai da damar hakan. Ga mata dai har mata, amma kuma ba ya jin zai iya tarayya da kowacce. Takurewa ya yi waje ɗaya ga marar shi tana wani irin ciwo. Ya sha maganin amma ya kasa yi mashi aiki. Wayar shi ya jawo ya danna kira, daga can ɓangaren aka ɗauka. "Hi baby boy, are you Arif? Prepare yourself in 2 hours, I will be there." Wata ƙara aka sake daga can ɓangaren wacce kunne kaina sai da hankalina ya tashi. Ballantana kuma shi Ali da ya yi saurin kashe wayar shi yana tsaki. "Stupid girl, she always shouting." Toilet ya faɗa ya sakar ma kanshi ruwa ya dirji jikin shi son ranshi. Sannan ya fito ya tsara kwalliya ƙarshen wanka, ƙananan kaya ya saka da takalmi masu karatu. Fasalta mai kyau idan ya ɗauki wanka na mutunci, duk yadda kika misalta abin ya wuce gaban nan. Gashin jikin shi ya ƙara kwanciya luf, ya ɗauko kalolin turaruka ya feshe jikin shi da su. Sannan ya fito yana wani tafiyar taƙama. Ya buɗe ƙofa zai fita, ita ma Azima ta zo wucewa ta ƙofar ɗakin shi za ta dining table ta ɗauki wayarta da ta manta. Ai kuwa suka yi karo da juna, ta faɗo mashi gaba ɗaya jikin shi ta riƙe shi gam. Don in ba haka ba faɗuwa za ta yi ƙasa. Kallo ya tsira mata yana karantar yanayinta. Tana da kyau sosai, ga ta da manyan idanuwa da ƙaramin baki. Ba ta cika haske ba, ba kuma za a kira ta baƙa ba. Fuskarta mai rawun ce, ga wasu ƙananan gashi da suka ƙawata mata goshinta da gefen fuskarta. Ji ya wani abu ya tokare shi, kallon shi ya kai wajen ƙirjin shi, sai ya ga ashe na shanunta ne suka haɗu da ƙirjin shi. Yanda ta matse shi sosai sai suka ɗan matse har wani ƙyalli suke yi. Jajayen leɓɓan shi ya lashe kamar mayen da ya shekara bai ga kurwa ba. Hannu ya sa da zai wurgar da ita, sai kuma ya tuna ko ba komai ita ƙanwar shi ce, saboda yayanta aminin shi ne, kuma ɗan uwa ya ɗauke shi. Da ƙarfi ya janye ta ya ce, "Ba kya ganewa ne wai? Sorry, ban san za ka fito ba." Tsaki ya ja ya wuce abin shi, amma yana jin har yanzu kamar breast ɗinta suna manne da ƙirjin shi. Ko waigotawa bai yi ba saboda tsabar miskilanci da nuna ba ki isa ba. Hawaye ta ji suna zubo mata, wai yaushe zai sauko su fara rayuwa kamar ta mata da miji ne? Anya ba za ta zub da ajinta ba ta je ta ƙara insisting a kan shi ba? Lallai idan za ta biye mashi bai ƙi su dawwama cikin wannan halin ba, babu ruwan shi. Motar shi ya faɗa ya nufi wajen Janet da ya ce ta shirya kanta nan da awa 2 yana zuwa, zai ɗan biya ya ci abinci a gidan abinci sannan ya isa wajenta. Janet ɗaya daga cikin 'yan matan Kiristocin da Ali yake mu'amala da su a London. Daman su biyu kawai yake ɗan hutawa da su, daga Janet sai Aliya wacce daman sun yi faɗa kafin ya bar London. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda.